Sale Crescent.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu lokaci ne da za mu shiga zagaye na biyu, ko in ce da muka shigo zagaye na biyu tare da bakonmu. A yau bakon namu kuma shine Honorable Habib Muhammad Gajo, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigo.
Barka da Haji Umar.
To madalla. Mu fara kallon wannan batun durƙushewar naira da hauhawar farashin dala ɗin nan. Zan so ka fara yi mana magana a kansa. Ina gizo ke sakar? Kowa sai ka kira wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duka masana harkoki. Na san kana da cikakkiyar masaniya akan abin da ya shafi kasuwan nan ta canjin a hada-hadar kuɗin ƙasashen ƙetare. Ina gizo ke sakar?
Wannan gaskiya ne. Wato ita kasuwar canji, zan iya cewa a cikinta aka haife ni, a cikinta na rayu, a cikinta na ilmantar da kaina, sa'annan kuma a cikinta nake har yau.
Yau ta Masha Allah.
Duk da na yi waɗansu ayyuka da yawa, amma wannan kasuwar ita ce Ba na rabuwa da ita, saboda wato kasuwa ce da muka gada tun iyaye da kakannu, kuma mun san duk yadda ake sarrafa kasuwar.
Ita ba ka rabuwa da ita.
Umar, zai ba mu 'yan Najeriya mamaki cewa wannan kasuwar da abin da ake kiranta local market, kana wato ƙaramin kasuwanci, Ƙaramar kasuwa.
Kasuwa, eh.
Ƙaramar kasuwa a wannan lokacin, mutanen da suke ƙetarowa daga boda saboda fatauci. Kasan Allah ya yi ma Najeriya arziki mai ɗumbin yawa da albarka, kuma da yawan jama'a.
Haka ne.
So daga ƙasashen gabas, wadda ake kira Larabawa, da daga yamma zuwa wannan har ya kai ƙasashen da suka yi mana mallaka a wannan lokacin, duka ta wannan kasuwar ake sarrafa wannan kuɗaɗen ƙasar waje da kuɗin ƙasa na cikin gida, wadda a wannan lokacin ma kuɗin Ingila wadda ake kira pounds shine ake amfani da shi.
Cikin gida, eh.
Amma ainihin canjin kuɗin, conversion, shi kanshi an ƙirƙiro shi bayan yaƙin Faransa da
Da Ingila.
Da Ingila. So a wannan lokacin wannan sarkin Louis Bonaparte, King Louis Bonaparte, shi ya ƙirƙiro wannan a 1713, ka gane ai, wadda ake kira desk and pay, ka gane ai. Mutum ne zai zo ya kawo tebur ya ajiye da ga kuɗin Faransa da kuɗin Ingila. Idan Ingila za ka tafi, in kuɗin Ingila kake da shi, tunda an gama yaƙi, ko za ka sai da makamanka ko za ka sai da kadarorinka, za ka koma Ingila, ko ɗan Ingila zai dawo Faransa. To a nan ne aka samu wannan conversion na kuɗin. Kaji asalin yadda canjin kuɗi ya zo duniya ma gaba ɗayanta kenan.
Lallai wannan dogon tarihi.
Cikin cinikayya ne. Allah da iko, ana cikin wannan kasuwanci har aka samu 'yancin kai. Wannan kasuwancin ya ci gaba da manoma da 'yan kasuwa da masu fatauci da masu zuwa aikin haji da masu zuwa yawon buɗe idanu da masu zuwa wannan, duka a hannun wannan kasuwar ta da ake kira local market.
To amma Honorable, zan so mu samu wani darasi na musamman da za mu duba wannan. Muna da abubuwa da yawa da za mu duba. Ana zargin ku 'yan canji da haddasa wannan matsala.
Zan zo wurin ai.
To na.
Duka a nan cikin kasuwar mu suke saya. To da mulkin soja ta zo, sai ta ce ai wannan kasuwan ta koma sunanta black market. Aka rinka sa Daga local market.
Daga local market.
Aka sa sojoji da 'yan sanda suka rinka kama mutane, suna ƙwace dukiyoyin mutane, suna ta rufe ofisoshin mutane. Daga baya Babangida Ya zo ya yi ma wannan kasuwar lasisin da ake kira Bureau de Change. Daga wannan lasin ɗin aka ɗan samu sauƙi. Ana cikin tafiya a cikin kasuwar, aka zo aka sake samun ya Obasanjo ya dawo mulki.
Na farar hula.
Na farar hula. Ya zo da Ngozi Okonjo Iweala as minista na kuɗi da kuma sabon gwamnan babban banki wadda ake kira Professor Charles Soludo. Suka zauna suka ga wannan kasuwar ya kamata a faɗaɗa ta, a buɗa ta, wadda kowa zai shiga cikin kasuwar ya yi kasuwanci kuma ya amfana. Ka gane ai? Ba zai yiwu a ce banki kaɗai ke sayarwa ba. Kuma ita a sauran ƙasashe, a dokar sauran ƙasashen duniya na canja kuɗi, ba bankuna ke canza kuɗi ba.
Na ƙasashen waje.
Na ƙasashe. Yanzu nan in ka tafi Saudiya ko ka tafi Faransa ko Ingila ko Amerika, ka je da dala banki, za su rubuta ma adireshin bureau de change. In ka ce ba su gane ba, za su kira ɗan sanda su baka, su ce ya raka ka. Ka gane ai? Can za ka je ka canza kuɗinka. Kuma da me za ka canza? Da passport ɗinka. Akwai abin da muke kira traveler checks na Thomas Cook, akwai American Express, akwai irin su dewa.
Amma kuna da ka'idoji na duba passport ɗin mutum kafin a canza?
Kwarai kwa, ai mu bureau de change in za mu sayar sai mun karɓi passport ɗinka. Shi da shi ne mu muke yin return ɗinmu na kowanne wata a Central Bank, cewa mun sai da dala 10,000, dala 20,000, mun sayar ma da Malam Umar dala 2,000, ga takardar shi. To saboda zai tafi umara, ya sayi dala 2,000, ga passport ɗin shi. Abdul Fatah ya sayi dala 3,000, zai je South Africa ko zai je ya sayo kayan ƙwallo. Ka gane? Irin muna akwai shine return ɗin da muke yi, kuma wannan return ɗin yana cikin server Central Bank. So a yanzu a halin da ake ciki, ka gane ai, da suka zo suka rusa wannan zamanin Buhari, aka zo aka rinka karya darajar naira, ba a kula, aka rinka kawo waɗansu tsauraran matakai, aka rinka cewa waɗansu kayan da suke kasuwa ma a daina shigo da su da dai sauransu. Ka gane ai? So idan kuɗi baya shiga, kuɗi baya fita, ka gane ai, in baka yi ciniki da wata ƙasar ba, ba za ka san darajar kuɗinka ba. Ka gane ai? In baka yi ciniki da wata ƙasar ba, ba za ka san cewa kuɗinka yana da yawa ba ko yana da
To yanzu ya za a yi dalar nan ta daina tashi?
A hannun gwamnati yake, a aljihun gwamnati yake, sa'annan kuma a kan teburin gwamnati yake.
Shi ragewa.
Da ragewan a wurin gwamnati yake, hawan ma a wurin gwamnati yake. Don gazawar gwamnati ne yasa dalar take hawa.
Ta yaya? To shine abin da masu kallon mu za mu so.
Yawa, abin da ni nake so in gaya ma 'yan Najeriya cewa manufofin gwamnati da take kawowa da take shigowa ba ta yin manufofi a kan tattalin arzikin ƙasarta, kuma ba ta yin manufofi a kan darajar kuɗinta, ba ta tuntuɓan waɗannan hukumomi da suke duba abin Central Bank da suke duba abin da ake kira fiscal and monetary policy. Ka gane yayi? Ba sa duba cinikayyanmu, ba sa duba wannan. Abin da suke dubawa kawai, wani irin kasuwanci gwamnati ta yi. Gwamnati oil and gas kawai take yi. Ka gane yayi? So oil and gas shine oil sector. To non oil sector din, an daɗe ana cewa diversification, a raba hannu, a buɗe can, a yi kasuwanci, gwamnati ta buɗe hanyoyin kasuwanci. To an samu gwamnatin Buhari bata kula da kasuwanci ba. An samu gwamnatin Tinubu, ita ma yanzu da alama ba kula za ta yi da kasuwanci ba. Kuma kaga yawan cin bashi da yi ma kuɗin ajiya na
Na GDP kenan?
A'a.
Na cikin gida?
Na cikin gida.
A ba da cikin gida ba, na ƙasar waje, foreign reserve.
Eh, foreign reserve.
Ka san a foreign reserve din ma akwai reserve kusan guda uku, ka gane ai? Akwai foreign reserve wadda za ka rinka balance sheet din wannan ɗinka, expenses ɗinka na ƙasa, ka gane ai? Kamar import da export, kuɗaɗe ne da ake biya tsakanin a kasuwan duniya, ka gane ai? Sa'an nan kuma akwai forex exchange, a wannan reserve. Shi forex reserve su kuma ana ajiye su ne, su ne garkuwan naira, su ne za su ba ma naira Stability, ka gane ai?
Stability.
Ko misali yanzu, misali muna fitar da gangan mai miliyan 1, muna fitar da koko ton 300,000, muna fitar da karafuna Ton kaza, muna fitar da shinkafa ko masara ton kaza, muna fitar da kaza, muna fitar da kaza, ka gane ai?
Kwakwan manja, eh.
To wannan idan ba mu samu mun meeting target ba, wannan kuɗin ajiyar na forex ɗin shine zai hana naira faɗuwa. To a yanzu a halin da muke ciki ba ma fitar da komai, ba ma sai da komai, daga ɗanyen mai sai ɗanyen mai.
Shikenan.
Shi kenan kuɗin shigan da Najeriya take samu kenan, sai idan ta ciyo bashi. Kuma duk ka ciyo bashi akwai conditions da yake biyo waɗannan basussukan.
Ruwa da sauransu.
So waɗannan conditions ɗin su suke ƙara karya darajar naira. Yanzu misali wani yana ce mini wai 'yan kasuwa 'yan canji ne suke wannan.
Bayan fage, eh.
Kaga masu siyo tacaccen mai, 'yan fetur, na farko ƙarya suke yi su ce wai suna sayan dala a 1,000 da wani abu a hannun 'yan bureau de change. Ƙarya suke.
To me yasa? Kuna da wata yarjejeniya da su da ake
Babu da ma alakan kasuwanci da su.
Ok, ba sa saya a kasuwa ba.
Eh, saboda su kasuwarsu a banki take. Akwai abin da ake kira I&E window, ka gane ai?
Banki kuma 700 ne da 50 da 70.
700. So me ya kawo 1,000 tunda ana baka 700? Ka gane ai? Sa'an nan masu jiragen sama su ma ƙarya suke su ce wai dala suna sayan dala a 1,000. Ƙarya suke.
Su ma gwamnati ke ba su.
Central Bank ke ba su, ka gane ai? Su ma suna da nasu window ɗin, ka gane ai? Akwai irinsu irinsu da yawa da suke yi ma kasuwar canji ƙarya da ƙage. Amma ita kanta kasuwar canjin ta samu abin da ake kira na ƙasa saboda rashin cinikayya, rashin Hada-hadar.
Hada-hadar su.
Yanzu 'yan kasuwa ba sa tafiya, su ba sa saya, ba sa sayarwa, ka gane ai? Abinda suke saya kaɗan ne. Duka idan ka hada a Najeriya kaf abinda 'yan bureau de change ko don mu yanzu a Central Bank ma ba a ba mu, an cire mu a cikin waɗanda ake ba mu, kuma mun sa kuɗin mu jari a Central Bank. Yadda bankuna suka yi capitalization, haka muka yi capitalization. Zamanin Buhari 100 million naira, miliyan 100 muka, kowane bureau de change sai da ya ajiye naira miliyan 100 kafin Certificate.
a bashi lasisi.
Ko kana da certificate din, ai da miliyan 10 ne zamanin Obasanjo. Aka zo aka yi ta ƙara har ya zo miliyan 100. Akwai dala 20,000 da za ka ajiye wadda ba mai mayar maka ita. Ka gane ai? It's not refundable. So mu yanzu mu da ba a bamu, mu ne ake ɗora ma laifi cewa mu muke wannan. Su
To, ka haska mana,
su tuhumi bankuna. Mu a gaba ɗaya cinikayyan da muke a kiyasi, in ka sa a kiyasin kuɗaɗen ƙasar waje da 'yan kasuwan canji suke yi gaba ɗaya Najeriya, in ka hada ba za ta kai dala miliyan 10 zuwa 20 ba. Dan dala 10,000, dala 20,000, wanda ya tafi Dubai ya dawo zai ba dan abin da ya rage shine zai zo ya canza cikin kasuwa. Mai tafiya tunda ba zai samu a wannan ba, wannan ba, sai kaga sai zo cikin kasuwa sai ya sayi yan dalar shi 10 ya tafi.
a bankuna
Don a dokan Najeriya ma idan za ka bar daga airport, idan za ka bar Najeriya, sai an tambaye ka kuɗi nawa kake riƙe da shi. Dala 10,000 za a ce rubuta. In ya wuce dala 10,000 sai a ce ka yi declaring adadin kuɗin da ka fita da shi. Ba za a hana ka ba fa.
Eh, amma dai an san ka fita da kuɗi
To ta nan ne ake gane yawan Kuɗaɗen da suka fita ƙasar waje, nan ne ake gane yawan kuɗaɗen da suka shigo.
Wanda suka Ka haska mana.
Wannan shine ma'auniya.
Wata rana za mu buɗe wannan maudu'i ɗin mu gani. Mu shiga batun siyasa. Saura kwanaki 18 a yi zaɓen a Bayelsa da Imo da Kogi, amma har yanzu maganar da ake ba a kai kayan zaɓe ba wura waɗannan jihohi. Amma hukumar zaɓe ta kare kanta inda take cewa ai matsalolinku ne ku 'yan jam'iyyu wanda kun ƙi tsayawa, wato rigingimu sun yi yawa, ana ta kotu a ce an cire ɗan takara kaza, an cire, ta ce dole ta tsaya ta ga lokacin da wannan za a sare kan macijin kafin ta saki waɗannan ballot papers da ake magana. Shin ka gamsu da irin wannan ra'ayi ko kuma hujja?
Malam Umar, ni dama ban taɓa gamsuwa da Professor Mahmud Yakubu, ka san matsayana dama.
Eh, har akan wannan ɗin ma?
Har akan wannan ɗin ma.
To me laifinsa tunda ya ce ana kotun da gaske ana kotu?
Na farko, rikicin da ya fara ɓallewa a Imo State, shi Professor Mahmud da hukuma ta INEC ita ta haddasa shi a Imo State, saboda a wannan lokacin kotu ta ce APC ba ta da ɗan takara, saboda da Hope Uzodinma, da Sanata Hope Uzodinma da wannan Nwosu, sirkin Rochas Okorocha, su ne 'yan takara, da su Ararume, su suka yi takara, su kuma su suka je kotu. Kotu suka ce APC ba ta da ɗan takara. Dalilin da ya sa Nwosu ya tafi ya je karɓi takara a AA Party. Da ya karɓa ya shiga zaɓen, su hukumar zaɓe su suka sa Hope Uzodinma a ciki. Sa'an nan aka gudanar da zaɓen, su faɗi sakamakon zaɓen ya gagara. Saboda me? Saboda babu yadda za a yi su murɗe su yi declaring Hope Uzodinma ya ci zaɓe, saboda ba ɗan APC ba ta da ɗan takara a idon doka. Ka gane ai? Suka rinka jira. Ina ganin wannan zaɓen ya kai kamar sati guda ba faɗi sakamakon shi ba. Daga baya aka ce ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ke kan gaba. Ka gane ai? Saboda haka a bashi, saboda akwai ƙuri'ar da suke ta almundahana da suke so su shigar da ita, wanda mutane suka kasa, suka tsare, suka hana ta shiga. Ka gane ai?
Haka ne.
To Umar, zai baka mamaki, yau zan gaya ma duniya cewa hukuncin da Supreme Court, kotun koli, ta ɗauka a kan Imo State na cire Emeka Ihedioha, ta bama Hope Uzodinma, wannan ya ake cewa, wannan ɗin will continue to haunt ita Supreme Court har abada.
Zai ka lalata mata suna haka ko me?
Kwarai kwa, sai har idan sun gyara. In ba su gyara ba, ina tabbatar maka Supreme Court ba za ta taɓa samun martabar da take da shi da darajar da take da shi ba, saboda wannan abin da ta aikata a Imo State ɗin nan. Ka koma Bayelsa State. Bayelsa State zaɓe aka yi, har an ba har wadda ya ci zaɓe, ana gobe za a rantsar da shi. Supreme Court ta soke 'yan takarar, ta cire su. Ɗaya ya yi forgery.
Na makaranta.
Mataimaki ya yi forgery. Suka ce joint ticket ne, tare aka zaɓe su, suka cire su.
To ai haka ne.
Yau abin da yake gaban Supreme Court ɗin, ita ma forgery ce, rigimar forgery ne. So wani irin hukunci za su bayar?
Na shugaban ƙasa kenan kake magana?
Kwarai kuwa, ka gane ai, wannan zai bi ta har abada. Hukuncin da za ta yanke a wannan na shugaban kasa din zai wannan ɗinta.
To a Kogi fa?
Sa'an nan Timipre Sylva, kana ji ko? An rantsar da shi sau biyu, kuma kotu ta soke zaɓen da ya zaɓe shi na farko ɗin, wadda kotun take cewa an taɓa rantsar da shi. Kotu ta soke zaɓen, ya sake shiga zaɓen, ya sake ci, aka sake rantsar da shi. Biyu kenan.
To yanzu shine kotun take cewa bai kamata ya sake shiga zaɓe ba, kar a rantsar da shi.
Kada a rantsar da shi.
Sau uku.
Wannan ma rashin adalcin shi ma zai
Amma doka ta ce kar a rantsar da mutum sau fiye da biyu.
Me yasa suka bar ya shiga zaɓen? Wannan shine gaskiyar magana, shine wannan. Ka gane ai, idan zaka soke zaɓe, ka gane ai, sai a gyara doka. Duk zaɓen da aka soke is no, a soke shi ya zama null and void. So baka taɓa yi ba. Ka gane ai? Yanzu misali a Anambra an zaɓi Andy Uba, amma aka ce Andy Uba a doka bai taɓa zama gwamnan Anambra ba, da kotu ta soke shi. Da aka zaɓi Celestine Omehia, aka ƙwace bayan sati 2 ne ko sati 3 ne, aka ba ma Amaechi.
A Rivers.
A Rivers, kana ji ko? Aka ce Celestine Omehia bai taɓa zama gwamna ba, is null and void. So me yasa Timi Sylva ba za a ce null and void ba?
Shi Timi
Zan ni ba dan APC ba ne, amma muna maganan Adalci akan doka ne.
adalci.
Ka gane ai? In baka bi ka'idan doka ba, in baka yi adalci ba, idan kotu ba ta yi adalci ba, to tabbas 'yan siyasa za su ɗauki wani salo na yi ma kotun waɗansu dabaru da General Shehu Musa Yar'Adua yake cewa an taɓa kiran wani tsohon shugaban ƙasar soja Maradona, yake cewa to zai caje kowa ya zo goalpost ya rasa ina zai buga ƙwallon. Ka gane ai? To abin da zai zo ya faru da Supreme Court nan gaba idan ba ta duba irin hukuncin da take bayarwa da idan rahama, ba ma kamar hukunci na siyasa. Bai kamata a ce Umar mu je mu kashe kuɗinmu a kawo mana kayan na'urori, kayan zaɓe, kullum muna inganta zaɓe, mu zo mu yi zaɓe, sa'an nan mu ɗauki zaɓe kuma mu kai kotu, kuma kotu mutum bakwai ko mutum shida, biyar a kotu su ne kuma za su zauna su ce ga wanda su suka zaɓa mana a matsayinmu na gwamna.
Ba wanda doka ta ce ba.
To kaga irin waɗannan shine rashin adalci. Kuma duk abin da kaga an kai gaban kotu, ba a inda ya zaɓe ne, ba wai jam'iyya kaɗai ake kai ko ɗan takara kaɗai ake kai kotu fa, ana joining INEC. INEC ma ita ma dependent ce a shari'a. Ka gane ai? So a zaɓen Bola Ahmed Tinubu nan, mu ba mu ga wurin da INEC ba, amma ba ma INEC dama ta zo ma ta kare irin zaɓen da ta gudanar ba. Ba a bari mata ba da shaida ba. So kaga kaga Wannan shine naƙasun da Professor Mahmud ya kawo ma tsarin zaɓen Najeriya.
Bari mu buɗe layuka mu ji.
In ba a gyara
Amma tarihin da ka ɗauko ai har ya shafi su Attahiru Jega, su Maurice Iwu.
Eh, amma su ai akwai abin da suke ingantawa, kuma ingancin shi 'yan Najeriya suna aminta da ingancin shi. Yanzu misali lokacin Jega da ya kawo card reader, har waƙa sai da aka yi ma card reader tsabar karɓuwarta.
Kuma ta yi aiki a lokacin.
Kuma ta yi aiki, kuma ta kawo sakamako. Ka gaya mini, wannan BVAS ɗin me suka kawo?
A su ma an yi mata waƙa ai, ita ma ta kawo, ta bata kawo canji ba.
Canjin me ta kawo?
To jama'a, bari mu buɗe layukan waya, muna tattaunawa tare da wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake mana fashin baki akan, duk da dai mun cinye wato maudu'i akan abin nan, amma na tabbata an amfana da wato iya abin da muka tattauna. Za mu buɗe layuka don ku shigo ku ba da taku gudumawa, daga nan kuma mu wato mu naɗe tabarmar shari'a. Amma kafin haka mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Yanzu lokaci ne da za ku shigo cikin shirin kai tsaye domin ku ba da taku gudunmawa. To ga ma kira na farko, barkanmu da dawowa.
Barka da.
Yawa, to assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai a Oga Habu mai kantin sauƙi. Bismillah, muna jin ka, ba mu da isasshen lokaci.
To ina wa bako barka da zuwa wannan gida mai dan ban albarka.
To yana jin ka, yana amsa.
To masha Allah, na ji irin kanin jaridu, wato kan zan doka ne dai akan magana da tashin dala ɗin nan.
Na'am.
To gaskiya magana tashin dala ɗin nan, musamman mu 'yan kasuwa, yana razanar da mu gabaki ɗaya. Wallahi Umar Gombe, in kana naira 50,000 misali, yanzu ya dawo 1,000. Saboda yanzu a yau ɗin nan mun waye gari cewa buhun sukari wannan wanda ake sayowa naira 8,000, a yanzu mun waye gari ya kai naira 65,000.
Subhanallah.
Hello?
Eh, muna jinka, muna jinka.
Ya kai naira 65,000. Duk abin da ka buga a kayan wannan, na ga maka ne wannan kaɗai ka sani. To duk abin da ka buga a kan kayan masarufi a yanzu, komi ya riga ya tsefe, ya tsefe ga baki ɗaya. Inda zaka je kasuwar ka misali, kawai zaka je mu kawai misali za mu je kasuwa, za mu je misali kawai kasuwa da naira 100,000 misali mu ci ko mota. To a yanzu wallahi a yanzu ka sa kusan naira miliyan 3 aka cika. Komi yanzu ya riga ya tsefe. To fatan mu a nan a ce gwamnati ta tsaya ta shiga cikin wannan lamarin wannan dala ɗin da ake fama da shi, saboda a yanzu ina mai tabbatar maka zuwa da kwana 5 in ka je shaguna ko kasuwanni da za ka je ka sai kayayyaki, sai ka kamar an maka kwacen kuɗi ne. Saboda haka abubuwa sun tsefe, sun tsefe, sun ƙara lalacewa tsada, sun ƙara lalacewa tsada. Fatan ma nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su riƙa tausaya mu talakawa da cewa duk abubuwan da suka taso waɗanda za a dakatar da su, ba wa'innan shugabanni waɗanda su ba ruwansu da abubuwan da suke tasowa.
To Allahumma amin.
Talaka ma duk halin da zai shiga ya je ya shiga, shi babu ruwan shi. Babban bako, Allah ya kuma wanda shi gida lafiya.
Allahumma amin.
Allah ta'ala ka tashi lafiya.
Allahumma amin. To Allahumma amin.
Daga Kantin Sauki daga jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar, Honorable a Alhaji Bugajo, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa, SMB.
Kwarai da gaske da wannan dama da ake bamu domin faɗin ra'ayin baki da kuma sanin halin da ƙasa take ciki ƙwarai da gaske. Allah ya saka shi Prince da alkhairi. A gurguje, to Honorable, ai ka san ka ɗauko ahalin abun, ka gama komai akan batu na tattalin arziki, wanda na san akwai abubuwa da yawa, sai dai lokacin ba zai bada dama a fito da kalubalen da kuma irin yadda ake ganin za a magance matsalolin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataƙila abin da kullum muke faɗa shine zai fara bayyana cewar wato barin kawo nan kusa-kusa tun 2015, a kawai shekara ta 2015 kawo yanzu.
Eh, muna jin ka. To anya kuwa wannan lamba waya taka bata samu matsala ba? Ina jin kamar lambarsa ta ka sake shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe tare da babban bako Honorable Habibu Gajo, ina muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne ya kira Kwanta Gora.
Madalla, barka da zuwa.
Ya Kwanta Gora?
A lafiya lau.
To alhamdulillah.
To a Umar Gombe, abin da ke ƙara ɗaure man kai a kwanan kullum, Najeriya ga gyaran ta yana da wahala. Saboda menene gyara zama da wahala? Wai yau babba azzalumi, wai duniya shi ake ruwa ma asiri. Abin mamaki dai da ake kwasa bincike akan maganar tsaro yanzu, kamar bindigogin da kace an kama a jihar Neja har 150. To abin mamaki, wai iyaka wanda aka kama da su shi kaɗai ne za ka ji, babu wanda ya bashi, babu wanda zai kai mawa, wai shi kenan. Da kuma jami'an tsaro a haka suke neman mu mu taimaka masu da bayanai na sirri, wani irin
Eh, to amma wai ana ci gaba da bincike ne ai, za a kai ga inda kake magana ɗin.
Umar Gombe, wannan ba shi ne na farko ba, kuma ba zai zama ƙarshe ba. Me dalilin idan an kai ƙarshe, ko da babban mutum ne, wai wanda Allah ya tona ma asiri ya jama'a ke neman su masu su yawa shi, ai bai da amfani a faɗe shi ne lokacin da aka yi ƙarshen bincike. Tun da aka faɗi an kama, ai kasan masu bincike suna nan sai da suka samu damar kama abin da suke su kama sannan su faɗa ma duniya. Amma shi kenan da an ce babba ne, wai shi kenan shiru, ba a ma tona mashi asiri. Wanda wani irin abu ne haka? To ta yaya ƙasa ta gyaru? Amma in wani ya tashi magana zai ce wai mu ne al'umma ko kuma mu ne talakawa, wai sai mun gyaru sannan ƙasa ta gyaru. Wannan magana kaga shirme ne ake yi. Manya ne suka lalace. Abin kunya ne a ce wai manya na ƙasar mu, manya da muke bugun gaba, wai su suka lalace. Saboda Allah, ina za mu je a haka? Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To Allahumma amin. Muna godiya dan Hausa da wannan gudunmawa taka. Watakila SMD za ka Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau, dan Maliki.
Ya jama'a, ya aiki?
To muna godiya, ya Bauchi?
Alhamdulillahi. Ina wa babban bako barka da zuwa.
To, yana jin ka.
Barka dai, dan Malikin Sharu.
Yawa, babban bako, na san ka zo a kurarren lokaci.
Haka ne.
Sakamakon zuwan ka kurarren lokaci, akwai abin da Umar Gombe ya karanta lokacin da yake karanta sharhin jaridu. Na san watakila da tafiya ya tafiya da ya tambaye ka. Shine maganan saya wa 'yan majalisu motoci. Ni saya ma 'yan majalisu motocin nan, inda 'yan jaridu da su yarda da su daina tattauna wannan matsaloli.
Yawa, to me yasa?
Tunda an riga an yanke hukunci a kuma za a saya musu motocin nan, kuma sun cancanta a saya musu motocin nan. A ƙasar nan.
Ka yadda sun cancanta din a sai musu?
A sun cancanta. Babu mutumin da ya zo ƙasar nan ya zagi gwamnatocin da suka wuce, ya masu kazafi, ya ingiza 'yan Najeriya, ya birkita su, muka kalli gwamnatin PDP kamar gwamnatin azzalumai ne irin shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda ya sauka. Muhammadu Buhari abin miliyan 10 in an siya ma dan majalisa ko sanata, sai ya fito ya yi magangani cewa ba su cancanta ba, ba su dace ba. Shi a gwamnatinsa na nawa ya saya musu? Shi Muhammadu Buhari da kuma duk waɗanda suke sokace-sokacen nan. Idan ni akan abun daga sauraron shirye-shiryen ku da nake yi, inda an ce wai kawai siya wa motoci ɗan majalisu shine matsalan ƙasar nan, wallahi da za mu iya ce ƙasar nan bata da matsala.
Gaskiya ne.
Za ka ji mutum ɗaya ya ɗebi abun da 'yan majalisun nan suka aka saya musu motocin nan, mutum ɗaya ana zargi. Yanzu a wannan tasha na ku kuka ce an gaji tiriliyon 40 a foreign reserve, amma Buhari ya zo ya sauka ya bar tiriliyan 3. Motocin nan sun kai tiriliyan 20 ne na dala. Su ba a yi maganar su ba, ba a yada su ba, shi kenan an sha ta warke. A koma kan wani magana mai kuɗin, ai za a same su. Kun takura ma 'yan majalisun nan, don Allah ku bar 'yan majalisun nan su wataya da ɗan motocin da za a ba su na miliyan 160 60. A bar su, sun cancanta, su ne wakilanmu, su ne kusa da mu. Amma wancan makudan kuɗaɗe da aka naɗe aka je aka an rasa ma inda aka kai su. Shi kai kanka babban bako baka san inda aka kai kuɗin nan ba, ko ka sani?
Zan ba Zan yi bayani a kai.
Ka san inda aka kai su? To don Allah don annabi, ni yan majalisun nan a bar su, an riga an gama. Kuma ina tsammani kuɗin nan aya kuɗin da ake ba da majalisa ne suka ware suka ba su, ko shugaban kasa ne ya saya musu?
A cikin bashin da aka ciwo ɗin nan ne aka ware musu ciki.
To bashin da aka ciwo, har Tinubu zai sauka zai ci bashin da Buhari ya ci na shekara ɗaya. Yanzu a rahoton da kake magana cewa an kashe mutane 60,000 da nawa a gwamnatin Buhari, 60,000 da wani abu ka faɗa.
Dan Maliki Eh, haka ne.
To don Allah don annabi, da na Buhari da na Jonathan, wanne da aka fi kashe al'umma?
A to ai shi yanzu ya fara ai Jonathan a shi.
Shi wane?
Oho, da Jonathan kake, oh, da Jonathan.
Duk abin da ake yi a ƙasar nan, wallahi tallahi har yanzu burbudin Buhari ne. Ko kai ne ka hau mulkin nan, har yanzu burbudin Buhari kake ta girbewa tukunna.
To Allah ya kyauta.
Tashi lafiya, Dan Maliki Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, muna godiya. Ka tabo, ina jin wannan za ka tabo mana batun yan majalisar nan da yi a gurguje. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Alaikum salam. Kana ga Bello Ahmad mai gora garin Gusau.
To Bello mai goro, barka da shigowa. Bismillah.
Na goyi bayan wanga bawan Allah wanda ya ce a ƙyale 'yan majalisa da motocinsu wanda majalisa ta ware a sai masu, amma a kalli mu halayen da muka ciki.
Na'am.
Sannan kuma ma shugabanninmu addu'a, Allah Ubangiji ka aza su da tsarin mahi alhairi da wanga shugabanci da suke muna.
Amin. Amin. To mai goro muna
Da muka cikin Zamfara, wallahi wasu wurare duk sai a hankali, kasuwanci bai gudana da ko ina, tamkar zaune muka cikin gida, ga iyali ga ɗaya. Allah dai ya sauwaka.
Allahumma amin. Allahumma.
Wassalamu alaikum daga Bello Ahmad mai goro garin Gusau.
To Bello Ahmad mai goro, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu je kira na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana jin mu?
Salam.
Eh, na. Kana jin mu?
Eh.
To bismillah a gurguje.
Okay. To ni gargaɗi nika yi ga sunana Aliyu Musa.
Daga
Daga Zamfara.
Daga Zamfara, to gargaɗi kake?
Ina gargaɗi ga mu talakawa.
To.
Domin talakawa suka zaɓe, to yanzu Ai muna ta zaɓen tumun dare kara da kiyasu. Bai kamata ba ya kasance yanzu zaɓen duk da za a yi yanzu mu tsaya mu diba mu gani abin da ke dacewa. Su kuma shugabanni su tsaya su yi adalci, su ga wanda ya cancanta, wanda talakawa ke so su aza shi, amma ba wanda mutane talakawa ba su so ba a ce a aza shi dole.
Haka ne.
Tunda yanzu duk zaɓen da mun ka yi yanzu duk zaɓen da muka yi duk gashi mun zaɓi kamar tumun dare. Shi ya zaɓi iri ne. Gashi yanzu kuma ana ta gudanar da mulki da an ka ga dama.
To Allah ya kyauta.
To Allah ne.
Amin. Madalla. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Yawa. To bari mu ɗaga kira na ƙarshe, daga wannan kuma za mu naɗe tabarmar shirin.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Yawa, babban ya tana magana da Usman Umar Faruk Gombe.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Yawa. Ina son yi magana ne kan ɗan uwana wanda ya kira na biyu ɗin nan wanda ya sauka game da siyawa 'yan majalisu motocin nan da ake magana.
Ya Gombe. Eh, na'am, eh, dan Malikin Pero daga Bauchi.
To ni ma dai kwatankwacin goyon bayan nasa nake. Abin da yasa nake goyon bayan nasa ba ne goyon bayan nasa ya zama na dole ne. Su 'yan majalisun nan da a saya musu motocin nan da kada a saya musu, kuɗin nan fa talaka bare ma samu ganin su ba. To gara ma a gansu saboda ƙauyukan mu da mu da muke cikin ƙauye hala idon mu ya gane mana, mu samu idon mu ya ba mu ba idon mu abinci. Domin saboda in ba a saya musu ba ma kuɗin nan fa ba talakawa za a bawa ba, ba za a bawa talaka ba. Kuɗin nan dai a saya musu da kar a saya musu, aljifin nasu kuɗin zai ƙara komawa. To gara a ƙyale a saya musu, ko banza talaka zai ba wa idon abinci. Ba a maki yanzu wani talaka yana nan bai taɓa ganin ma irin kalan motan ba, ko ba haka ba?
Eh, an ce model ne na 2023 model ɗin nan na wannan shekara.
Don bai taɓa ganin Eh?
Model ɗin na wannan shekarar ne.
A to babba yaya wannan budget ɗin na ji wannan shekarar ne, amma babba yaya wannan kuɗin da ake magana ɗin.
A ina nufin ita motar ƙirar na kamar yadda kace za a ba ido abinci, mun yarda da kai, ai ƙira ce ta wannan sabuwar shekara.
Eh. Aha, to alhamdulillah. To kaga yanzu kamar ni ma kaga ban ma san irin motan ba, ko ba haka ba? Amma na ba ido na abinci ba wai saboda na so ba ne, amma ni ina ƙara goyon bayan ayi saboda da ayi da kada ayi mun fi da tsammanin wani abun arzikin da gwamnati za ta bai mana. Suna fi da tsammanin abun arzikin da gwamnati za ta bai mana, ko ban nan yan majalisun yan jihohin mu ne, kuma kuɗin nan sun ci sun cinye, ba ganin kuɗin za mu yi ba, ba taimakawa za su yi ba, ba wani gudunmawa wanda yan majalisu suke ba wa yan Najeriya. Don haka a saya musu motan ko banza ma ba wa idan abinci. Babban yaya na gode, ina babban bako sanda zuwa, ko muna jin daɗin sharhin da yake na yau da kullum.
To, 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 madalla, madalla, madalla.
Allah saka, na gode.
To ina ga ƙarshen kiraye-kirayen da za mu iya ɗauka kenan.
Yawa yawa.
Muna da mintoci 4.
To alhamdulillah.
Honorable, me za ka ce akan na ga an mai da hankali akan 'yan majalisar ne.
To na so a ce SMB ya ƙarasa shi saboda ya koro bayani, amma
Ya eh, oho, eh, maganganunsa, eh, ƙwarai. Eh, lalle ya yau ya samu tangarɗa ta na'ura, eh.
daga mai kantin sauƙi Katsina
Mm, mm,
ya yi magana mai amfani wadda kaga wannan kuɗaɗen ƙasan wajen nan
mm,
ana bukatan su ne fa idan za a siyo na'urorin da ko mashin ɗin da yake sarrafa, misali kamar irin shuga ɗin da ya faɗa.
mm, mm, mm,
Ka gane ai, muna da refinery na shuga a Najeriya.
mm,
So idan za a yi amfani da kuɗin waje, sai dai idan za a siyo ko spare part na wannan mashin ɗin.
mm, mm. Na mashin ɗin.
So babu dalilin da
Kuma muna da rake a nan da za mu yi mazar ƙwaila da za a yi da za a yi suga ɗin.
to muna noman rake, ka gane ai, kuma muna da kamfanonuwan suga ɗin, ka gane ai, Dangote yana da shi, BUA yana da shi, waɗansu suna da shi, ka gane ai, mutane da yawa suna da shi, ka gane ai.
Mm, mm. Eh, to amma me yasa ake fakewa da dala ɗin?
Shinkafa muna da rice mills da yawa, har a ƙauyen mu akwai guda ɗaya, ka gane ai, a ƙasar Haɗeja muna da su da yawa, ka gane ai, in ka je Kano sun fi 10, ka gane ai.
Me yasa ake fakewa da dala wajen? Eh, eh, mm, mm. Ƙwarai.
So duk abin da waɗannan za su nema kuɗaɗe ne ba za su wuce dala 20,000, 30,000, 50,000 ba su siyo kayayyakin da za su Ko na gyara ko na canza mashin ɗin, ka gane ai, ko na waɗansu sinadarai.
Wannan shi kuma ba kullum
Ba komai bane, ba wani kuɗi ne mai yawa ba. So babu dalilin da kayan da muke sarrafawa a nan zai tashi ko ya yi tsada ba. Wannan maganan shi haka yake, ka gane yayi. Miliyan 3 yau in ka shiga supermarket da miliyan 3 a leda za ka fito da ita, ba za ka shi da yake A to ka gane ai.
Ko aljihu ba.
So kaga wannan shine babban hatsarin da tattalin arziki ya shiga.
Ƙwarai.
Dan Malikin Sharu da wannan da suka mai da hankalinsu akan
Eh, akan 'yan majalisa.
Akan 'yan majalisa. Wannan gaskiya ne, ban samu lokacin da kake karanta labaran ba.
Eh, haka,
Amma ina so in gaya musu cewa kuskure ne saya ma ɗan majalisa mota.
To me yasa?
Zamanin Obasanjo ya yi abin da ake kira monetization. Ka gane yayi? Kuma ɗan majalisa bai da wani business a Abuja. Bai da wani aiki a Abuja.
Asali, Yana yin dokoki ma.
Dokokin me yake yi? Dududu kwana 3 suke zama ba. Talata, Laraba, Alhamis sun tafi. Me yasa ba za su koma ƙananan hukumominsu da wannan ɗinsu su yi zamansu ba? Su zauna da su da jama'ansu da talakawansu, su san menene matsalan jama'ansu kafin su ɗauko ƙudurin matsalar jama'a su kawo majalisa.
To kana maganar za mu haɗa kafaɗa da Amerika ko Ingila da suke yin irin
So Ƙwarai kwa, fiscal federalism muke. Kaga da it's a fiscal federalism.
Amma nan kana in aka yi taɓa rawo, a ina so in gaya ma yadda talaka ɗin ma yake.
Kaga ina zuwa.
An masa haihuwa zai je gidanka, an yi masa wane ne zai yi aure zai je.
Idan ciyaman ina zuwa.
Katangarsa ta faɗi, eh.
Idan ciyaman na local government yana local government ɗin shi, kansila yana ward ɗin shi, sanata a ɗan majalisa yana constituency, sanata yana da senatorial district ɗin shi. Waɗannan mutanen da na lissafa maka, Ga gwamna, kaga dukkansu duk matsalar ba haihuwa ba ko ma menene ya zo, suna da daidai suke su warware wannan matsalar.
Ga kuma gwamna.
Idan matsalar ta zama kamar ta zama annoba wadda za su kawo ma gwamnatin tarayya, sai su zo majalisa su sa ƙudurin a majalisa, sai a sa ranar da za a zauna a saurari wannan ƙudurin kamar yadda sauran ƙasashen waje suke. Babu wanda yake zama a Washington DC ba, babu ɗan majalisar da yake zama a Washington
Sai dai in zama za a yi su.
Zaman ma ba sa zama gaba ɗaya, kwamiti ne suke zama idan za su yi public hearing, yes.
Oh, kwamiti ne.
Sai idan za su yi zaɓe ko shugaban ƙasa zai yi addressing Congress, ka gane yayi, kamar yadda muke a nan joint session, ka gane yayi. Sai idan za a yi hakan ne 'yan majalisa suke taruwa gaba ɗaya a majalisa, ka gane yayi. So Zancen a saya musu motoci, wannan zalunci ne.
To baka goyi baya ba kenan.
Zancen a cire naira miliyan ɗai yana guga har miliyan 200 a saya ma ɗan majalisa ƙwaya ɗaya.
Biliyoyin kuɗi ne, eh. A 160, miliyan 160.
Miliyan 200.
To ga waɗannan
Naira miliyan 200, in ka mai da kuɗin, in ka lissafa kuɗin da aka ware ɗin, nawa ne? Kuma kuɗi ne wanda mu muke ganin su a idanun cin hanci ne, saboda a baka dama ka ciyo bashi. Lokacin da zai ciyo bashi a wannan na World Bank na dala miliyan 800, sai da ya ba su 70 sai da ya 70 billion naira biliyan 70 na wai su kama gidaje su yi walwala, tunda an zaɓe su. Kasan an zaɓe su a wannan satin da aka rantsar da su, ranar suka yi wannan, suka rattaba hannu, shine aka ba su wannan a matsayin tukunci. To yanzu kuma an sake dawowa, an sake ciyo wani bashin biliyan 1 da dubu 500 na dala. Shi ba an ba shi ba an ba da
Honorable, na zo mu kutsa cikin wannan al'amari, baka shigo da wuri ba da mun duba wannan, amma yanzu lokacin
an ba da tukunci tabbas cin hanci ne, kuma kar a ci gaba, kuma kar a bar musu.
mu dasa aya a nan. Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa.
Muna kuma godiya da kiraye-kiraye da aka yi. To, ina ga bisa ga dukkan alamu, saboda ƙarancin lokaci, za mu dasa aya anan, sai kuma gobe ku tare mu a daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin bakon namu Honorable Muhammad Habib Muhammad Gajo da kuma ko da kuka bugo kuka ba da ta gudunmawa, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.